In Allah ya baka kuɗi, ka fahimci, mutane mu fahimci yadda fa Allah ya tsara duniya. Bai yi fa kowa sai ya zama malami ba. Shi yasa aka zaɓo su, aka sanar da su karatun don su sanar da wasu. To haka bai yi ba kowa sai ya zama mai kuɗi ko. Shi yasa aka samu wasu, aka sa su su zama su ne indararan da in an saku sai mutane sai su zo wajen sai su tara, ko kuwa? Shine tsarin. Da zaran baka, duk manyan mutane da nake mu'amala da su, yana faɗa musu, in mutum ya zo yana complain an dame shi, wallahi kai haƙuri, wallahi da talauci ya dame ka gara talaka su dame ka. Ba ka ba? Ka gani? Wallahi malam, kullum kullum ka dinga addu'a. In Allah ya rufa maka asiri kana taimakon mutane, to ka ci gaba da roƙon Allah ya rufa maka asirin da zaka ci gaba da taimakon mutane. Allah ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabu sashen ku ne da sashi, a tasbiru. Yasa in kana da kuɗi, Allah sai ya jarrabe ka da talaka. Wani kamai alherin kamai kamai, ran da baka yi mai koma gefe ya zage zage. To in baka yi dan Allah ba, akwai matsala ba. Akwai wanda wallahi da ka gan shi ya taho gurin ka neman taimako, wallahi ka san Allah ya turo shi ne jarrabe ka da shi. Jarrabawa ne. So da haka duk wanda Allah ya ara wa dama, akwai wani abu a hannun shi, da Allah a dinga haƙuri da mutane. Su mutane masu nema, da Allah su zama suna da kyakkyawan uslubi da daddaɗan zance wajen neman abu. Kai kuma da ake zuwa gurin ka nema, ka yi haƙuri. Baina ashiyatin wa duhaha, in Allah ya ga dama sai ya mayar da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Kuma muna kallo ya sha faruwa. Ko a nan za ku ba da misalan da kun san akwai waɗanda da ba su da shi sun dawo sun yi kuɗi na fitar hankali na kece renin da ana ganin sun kai ko wani matakin da kamar Allah ba zai taɓa jarraba su da talauci ba har su mutu. Ba haka ba ne? Kuma kun san waɗanda suna da shi kuma sun dawo ba su da shi. Wannan dama wa ma zalika alallahi bi aziz, ba abu ba ne da zai gagara Allah. To haka mulki, da zaran Allah ya baka mulki, abin da yake so shine ka zama inuwar da za ka yi adalcin da mutane za su sarara. Lokacin da za a samu wani ƙodago mai ƙarfi ya danna haƙƙin mara ƙarfi, a tashi amfani da ƙarfin mulki a karɓowa mara ƙarfi haƙƙin shi daga hannun mai ƙarfi. Wala da zaran aka kasa wannan, da wanda ya samu kuɗi, da wanda Allah ya ba karatu, da wanda ya ba ku dama ta mulki, wallahi in suka ƙi yin abin da ya dace da waɗannan damakin guda uku, ran da duk mutuwa ta zo sai sun fi kowa da na sani. A to kai ka fi kowa ne? Da zaran baka fahimci wannan jaraba ba ce, to ka shiga uku.